Wannan wani irin tunani ne? Wani irin tunani ne? Aurenka duka gaba ɗaya bai wuce wata 11 ba. Amma kana neman wani aure. Wani irin tunani ne wannan?
To menene haramun ciki? Ya saba shari'a ce?
Bai saba shari'a ba. Amma fa bai shekara da aure ba.
To dan me zaki dinga tunani irin na mutane? Farko waɗanda ba su tunanin kawai dan yanzu yaro ce zai ƙara aure. Abu haramun bai saba addini ba, bai saba wata al'ada ba, shi ne zai zama laifi. Ki daina tunani irin waɗannan abu. Shin mata nawa ka ce? Huɗu.
Amma mata hudun a shekara?
Addini ya dan ma ran ɗaya za a ɗora musu shekara 4 nan wanda fara shigowa cikin gidan nan ita ce uwar gida. Yanzu abin da ke so da kai, ka zo ka same ni a gida. San wace ce da gidan wa, ya halayen su yake, kuma tafiyan gidansu. In ya cancanci ka aure ta, za ka aure ta.
So daga bayan ita ke hajiya sai ta ji kenan ko daga bayan muka ji.
Na je na yi me? In dai ya riga ya je ai shi kenan.
Wannan dai
Tunda dai ka dage dai, auren dai sai ka yi shi.
Kai dai ke ka.
Ha, yara ba su kai ko ina ba sai aure aure aure.
Hajiya dakata. Abin da nake so da ke, yayin da yaro ya ɗauko abu ya ce yana so, kada kai saurin kushe shi. Sai ka taya shi bincike tukuna ka ji. In abin nan ya dace da shi, sai ka bar shi. Idan bai dace ba, nan da ka kira shi sai ka nuna masa matsalolin da ake ciki. Abu kaza bai dace ba, abu kaza bai dace ba, abu kaza bai dace ba, ga dalilai. Haka ake musu, amma nan take ki kushe shi kan abin da yake so, sai ya zama to masa illa.
Shi kenan.
Amma kada ki saurin kushe shi.
An gama, na gode.
To shi ke.
Allah saka da alheri.
Na gode.
Na gode.
Har ma wani dariya nake miki, na fushi da ke. Ai wallahi tallahi Aisha baki da kirki. Wannan wani irin rashin kirki ne. Shine za a min kishiya. Da na ƙirjin da ake zuwa kawai su ta yi kawai shine ke zuwa kika kashe wayanki. Ba komai an yi. Ba kyau, bai kamata ba wallahi. Ke wayanki a kashe, kanwanki wayanta a kashe. Wannan wani irin adalci ne, rashin adalci ne. Amma kin san ba zan miki haka ba. Amma ba komai, cin tuwon kishiya ramuko ne. Allah ya kawo naki, ai zaki auren kuma za a zo miki kishiya, wallahi ba zan je ba. Ke ma ki ji abin da na ji da daɗi. Irin wannan ai kishiya sai su ma mutum gori su ce ba shi da ƙawaye. Ha ba. Ba kyau haka wallahi, gaskiya ban ji daɗi ba. Allah. Kuma na gaya miki tunda na ce sai na rama, sai na rama, ga wanda ma ki saki fuska. Wallahi sai na rama.
Menene?
Wai ka ga don Allah dan Annabi Anas, saboda rashin adalci irin na Aisha, wai za a yi min kishiya kowa ta zo amma ban da ita, wayoyinta ma kashewa ta saboda kar ta zo min da ƙirji.
Wannan ita ce amaryata. Kuma daga yanzu na ɗora ta jagoran duk wasu al'amura da za su gudana a cikin gidan nan. Duk abin da kike buƙata a wajenta ki tambaye ta. Makullin sto yana wajenta, mota tana wajenta. Magana in dai ba wata doguwa ba ce kar ki kawo gare ni, ki samu ku tattauna da ita. Bayan wannan, ba na son wasu maganganu na ɓatanci tare da ita. Ba na son munafunci a gare ta. Ba na son cin mutunci a gare ta. Ba na son musgunawa. Ba na son hasada da shari. Kai duk wani alkaba'iri na mace wanda za ki iya nuna da sunan kishi, kada ki dushe shi da ita. Idan hakan ta kasance, wallahi sai na lahira ya fi ki jin daɗi a cikin gidan nan. Zan ɓata miki fiye da yadda ba kya zato. Saboda ina ganin darajarta, ina ganin kimarta, ina ganin girmanta, ina kuma tsananin son ta da yake cikin zuciya ba zai bari ya zama na cewa an taɓa mu.
Anas, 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 wani irin magana kake yi?
Na ɗauke ta tamkar
Wannan wace irin kalma kake furta a gabana? Asma'u ce fa. A gabana kake wannan magana, Aisha ce ba kanwata. Wannan wani irin magana ne?
Aisha,
Wannan wani irin rashin adalci ne?
na ce ɗakin ki gaskiya kai.
Wannan wani irin rashin kyautatawa ne? Eh Anas, yanzu wannan abin da kama adalci ne fi sabilillah.
Kin ga a gida na ke fa, ba fa a hotel ba.
Haba Anas, haba.
Ina buƙatar nutsuwa da abin da bana son hayaniya da dami.
Haba Anas, amma kai ma ka san baka kyauta ba. Aisha ce fa ƙawata.
To shine me? Shine me?
Ba adalci ne haka, fi sabilillahi.
To kuma dan ga yanda kuke kuma shikenan, kuma al'amari ya zo kasance haka kuma shikenan sai in fasa saboda ki.
To amma wallahi ka cuce ni, wallahi ka cuce ni Anas.
Da Allah bar nan da Allah.
Ka cuce ni, yaudare ni wallahi, wallahi ka cuce ni.
Bar ki ban guri da Allah. To ki ban wajen shi.
Wallahi ka cuce ni ba na
Rashin kunya ya
To ka riƙe ni mana an faɗa ka ci wani maraina.
Sakarya kawai. Na gane.
Zuciyata ta zamo hadari tarnaƙin takaici, rashin sa'ar zama da miji ne ya sani kuka. Zuciyata ta zamo hadari tarnaƙin takaici, rashin sa'ar zama da miji ne ya sani kuka. Zama irin na aure bauta, bauta irin ta sarki Allah, ga wanda ya yi dace falala, in yayi riƙonsa babu jahala. Zama da miji rashin sa'arsa ne ya sani kwalla, kyara rashin kulawa ta miji ya sani kuka. Yau sanadi na zubar da hawayena, sanadi na riƙon sakaci daga angona, da takaici kullum na kayin kwana, da takaici na kan farka barcina, domin ya watsar da haƙoƙina, sai harara da kyara tsawa guna, na yi tunani ba ko ɗaya laifina, zama da miji ne ban ɗau sa'a ba. Allah gani da koko na ka cika mini burina. Ya ilahi na gani na yi kuka na ni ya tabaraka mannani jabaru khairu Allah na. Lalura garari tabbas na shiga haɗari, a'a in kai banza da ni masoyi zan kuka. Muje na ka ji tausayi ka kwance mana ankwa. Tallafi wadda ke son ka karta mace cikin ƙauna. Kalli ka ƙara kallawa kamar ni sun yi sauyawa, kaga ina ta kokawa za ka ji tausayin kaina. Lai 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 lakanin ƙauna a rerere, ban kwana makashin begi a rerere, a zuciya ta kai ce yayi rasai, ka ɗauki hakkuna na ka ji sosai, shimfiɗa ta fuska ta zarce kilisai, ka tausaya wa raina ko na ji saffa-saffa. Ka ci amana ta ta aure, ka ci amana ta ta zaman tare. Ka sa ina kuka, ga zuciya ankwa, ba walwalin fuska. Ka tuna da Allahnka da yayi ka, ka kare haƙƙina na zaman aure.
Ta zamo hadari tarnaƙin takaici, rashin sa'ar zama da miji ne ya sani kuka.
To ni tun ɗazu nake ta neman Anas. Tana ta ringin amma ba a ɗauka ba. Ko me ya faru?
Hello.
Yawwa.
Wace ce mahaifiyar Asma'u?
Gani
To Asma'u ta sauka.
Alhamdulillah.
Amma dai ɗan bai zo da rai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai ku musu addu'a.
Ya take?
A'a, alhamdulillah. Ta samu sauƙi. Abin da ya kamata dai ku je ku kawo mata kayan da za ta canza.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya so. Haka. Allah ya so. Tun ɗazu nake neman Anas, tun ɗazu. Khadija. Anas!
Mama,
Anas, ashe irin rashin mutuncin da kake tata a gidan nan ake gaya mun yau na gani da idona.
mama, me ya faru?
In ba rashin mutunci ba muna asibiti da matarka ta tafi haihuwa, kai kana nan gida ba kai babu Aisha. Ka yi adalci a nan?
Wallahi ni ma dawowa ta kenan daga ofis wallahi yanzu kuma na ɗan gaji ne, na ɗan zauna na ɗan.
Ok. Aikin kenan ya fi matarka, ko? Dole ka ji wani iri. To wallahi Anas za ka gamu da fushin Ubangiji. Saboda mata biyu dama an ce in kayi su sai in za ka yi adalci. Kai kuma babu adalci a cikin harkar ka gabaki ɗaya. Amma yaya za a ce yanzu kana Kano yanzu ina Aisha?
Ba ta jin daɗi, tana bacci ne ita ma tana ɗaki ne tana ɗan. Ita ma
To ita tana bacci kai kana nan kana kallo mu muna asibiti. Ai baka da wani amfani.
To yanzu mama ya ake ciki, me wani hali ake ciki?
Yau wani hali yake ciki? Ta haihu.
Ta haihu?
Ta haihu. Yanzu ma kaya na zo in iba an kai mata wanda za ta canja a jikinta. Ta haihu lafiyar ta ƙalau.
Na?
Abinda ta haifa ne babu ya rasu.
To yanzu ina ganin a bara na zo sai na kai ki. A'a.
Ni ba zan ɗauki wannan iskancin naka ba.
Bari na
Ka kai ni da kai ka kawo ni? Da Allah ka kuna ce da kai ka kawo ni? In je in ɗauki kayan da kai ka kawo ni da ƙafa na zo?
Ai ina ganin da kin ɗan jira.
No hurry. DSTV, so much more just for you. So accept nothing less.
Oh, kallon ka koma ko?
A'a.
Anas!
Wai
Anas ka kiyaye ni ka kiyaye wannan bakin nawa.
da nufi nake hajiya ko da ki bari ɗan watsa ruwa mun tafi sai mun so sai mu.
Wallahi. Ka watsa ruwan me? Waka in ka watsa ruwa kamar me?
Sai mu tafi mana.
Ka kiyaye duniya ina gaya maka.
Mota ma sai in siya miki.
Yanzu na tabbatar da lallai ban da wani masoyi irin ka.
Eh.
Mota?
Aisha, abin da mota ma sai in siya miki yanda kike mun nake jin daɗi.
Kai, gaskiya na ji daɗi.
Wallahi. Haba.
Yanzu dai na tabbatar a gidan nan babu wata mace da take ta gaba ni.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Kai!
Yanzu zan kai za a sa miki security.
Kai dan Allah. Gaskiya na ji daɗi.
Ai ke dai ki bari kawai.
Ana su?
Ya naci ana zancen mota. Aisha, alkhairi aka ƙaru aka samu ne haka? An siya ne? Wallahi na ji daɗi, Allah ya sanya alkhairi. Shikenan mun fara samun ci gaba da alkhairi a cikin gidan nan. Gaskiya na ji daɗi wallahi. Sai yaushe kuma za a kawo min nawa?
Sai miki mota. Sai miki mota. To bari in gaya miki, duk inda farkwasa ta yi da sansaninta, tururuwa sauri sauri take daga gurin saboda gamayyar ba zai daidai ba.
Lallai a samu ki nuna miki shi ki a fili. Ƙara ko in ce bakin ciki. To ki sani matashi kika yi da ƙoramar maciji. Kan ki farka ya wahalar da ki. Akwai bambanci tsakanin sururu da dusa.
To ki ƙara da wannan, ita mota ana siya wa wadda ta dace da ita. Mace grade 1 wadda take ɗan makaranta, wadda ta iya girki, wadda ta iya tsafta, wadda ta fara, wadda ta iya sa kaya, wadda ta iya murmushi, wadda ta san tareraya, wadda ta san muhimman abubuwa. Akwai dai jigajigai, ba ma irin ke karakatas kwatantas da ke macen da za ka ɗau mota ka yawo da ita irin da yamman nan mutane na kallon ku, ba wanda za ka ɗauka mutane za ga mutane za ka ɗauka suna ga ala ihu.
Sai ta sa ihu. Ah?
Zuciyata ta zamo hadari tarnaƙi takaici.
Allah ya kyauta. Ka ji wani kayan bakin ciki da Allah.
Rashin sa'ar zama da miji ne zani
Ya zo sai a miƙa miki. Dama license ɗinki a yana nan ko?
Yana da nasa suna na komai yana nan. Ah, na ji daɗi.
In mai sauƙi ne.
Ah! Ka ce da kai baƙin ciki ce, baƙin ciki ce da tun da na san kin gidan da na san faɗa.
To ki san kin to ki san
Munafuka ce.
kenan. Ai gasa kenan. Gasa kenan.
Competition take son yi da ita ba.
Wato kuma da ke za ki competition ɗin?
Ah, ta isa? Je?
Abin da za ki yi za ta yi?
Ta isa? Yaushe za ta fara?
Abin da za ta yi za ki yi?
Kalle ni mana. Ah?
Sabon goda da daushi ai ba daidai ba ne.
Ina?
Allah ya sa mu dace.
Amin wallahi.
Mu koma cikin ne?
Ina
Ina ganin cewa idan aka samu ɗan snacks, aka samu juice, ko sai ɗan ice cream wanda kike so.
Eh.
Don ba za mu ɓata ma lokacin mu tsaya muna dawa cin abincin daren nan ba.
Sai ya zai su mu dawo da wuri wallahi saboda kaga hayaniya wallahi.
Allah.
Na ce zan je in sha ice cream.
Eh, za mu je.
Yawwa.
Akwai ɗan joint da za mu je haka sosai mu ɗan huta.
Ok, to shi kenan.
In so sai mu abin nan.
Baka ce mai kyau ba, mai kyau kuwa?
Kin yi kyau mana sosai.
Kai da Allah.
Wallahi.
Ana siya dai?
Eh, me faru?
Na ji kuna za ku fita kuma na ga yau ranar girki.
To ranar girkin ki sai me?
Sai ka tsaya mana, in ma abinci ne ku ci tukuna kafin ku fita ko? Ai zai fi ko?
Waye zai tsaya ya ci banzan girkin ki? Ki kumbura mai ciki. Snacks za mu je mu ci da burger. Za ta sha ice cream kuma.
Kaji?
Eh?
Ka ce ruwan ice cream, ice cream za mu sha ko?
Eh, wanne kike so?
Ni na su damu ka haɗa da kaza ne ma dai ka san gidan nan bai kamata mu ja da wuri ba saboda hayaniya sai ita damun mu wallahi.
Traditional ko modern irin?
Traditional kawai za mu ci.
Okay. To shi kenan kai.
Anas, ka ji tsoron Allah.
Eh?
To ba na tsoron Allah ne ko me, ko kuma so kike da halin naki dai da kika samu gan samun magana kike. Wannan yarinya wai ta san me take kwa?
Ina ma? Bakin ciki take mana ba.
Shikenan kuma ba za mu babu wani ango da amarya kenan da zai mori rayuwarsa ya ci amaryarsa.
A'a, mu ci lokacin mu, ai dole mu ci lokacin mu. A yaushe?
Na muku bakin ciki, ku je sai kun dawo.
Allah ya kyauta. Mu je.
Allah ba da sa'a.
Wayo.
Zuciyata ta zamo hadari tarnaƙin takaici. Rashin sa'ar zama da miji ne ya sani kuka. Zama irin na aure bauta ne, bauta irin ta sarki Allah. Ga wanda ya yi dace falala.
Anas.
Aisha, na aka yi?
Wallahi lafiya lau. Ka taya ni murna.
Me kuma ya faru?
To, idan farin ciki ya same ni.
Me ya faru kuma?
To, ina da juna biyu, Anas.
Biyayyar kwansa babu jahala. Zama da miji rashin sa'ar rasa ne ya sani
Ya dai ka ɓata rai sai ka ce da na faɗa masa sabon mutuwa.
Na wannan ba abin ɓata rai ba ne. In bai da kai abin Allah ya sanya alkhairi sai ka ɓata rai. A ba ƙaruwa ne fa. Ruwa ta Allah ya sanya alkhairi, kin ji?
kyara rashin kula ta mijina ta sani kuka.
Amma kin tafka babban kuskure. Ta tafka babban kuskure ko kun tafka babban kuskure.
Yawwa Mustapha. Barka da dawowa.
Bauta irin ta sarki Allah. Ga wanda ya yi dace falala.
Anas.
Aisha, na aka yi?
Wallahi lafiya lau. Ka taya ni murna.
Me kuma ya faru?
To, idan farin ciki ya same ni.
Me ya faru kuma?
To, ina da juna biyu, Anas.
Biyayyar kwansa babu jahala. Zama da miji rashin sa'ar rasa ne ya sani
Ya dai ka ɓata rai sai ka ce da na faɗa masa sabon mutuwa.
Na wannan ba abin ɓata rai ba ne. In bai da kai abin Allah ya sanya alkhairi sai ka ɓata rai. A ba ƙaruwa ne fa. Ruwa ta Allah ya sanya alkhairi, kin ji?
kyara rashin kula ta mijina ta sani kuka.
Amma kin tafka babban kuskure. Ta tafka babban kuskure ko kun tafka babban kuskure.
Yawwa Mustapha. Barka da dawowa.
Kawu Nasiru, dama zuwa nan in gaya maka. Saboda Allah, abin da Nasu yayi ya kyauta mu.
Na me fa?
Wai yanzu a ce wai Nasu shine zai je ya aure Aisha.
To wannan Wannan abu da ya yi, kada ka ɗauka wa kamar na goyi da bayan sa. Shin ya saba ma addini? Ko addini ya yarda? Akwai laifi a ciki? Shin ya saba ma al'ada ce irin ta zamantakewa? Eh? Wani abu ya saba ma addini. Kuma kai ai abin murnan ka ne ga wanda ya kasa auren budurwa wani samu ya aure ta. Mene ne illar wannan?
Yanzu kawu, na zo in gaya maka abin kuma ya zama ka goyi bayan sa kenan.
Kaji an zamani.
Wanda ya kaman bai yi laifi ba kenan.
Kaji an zamani kenan. Shin menene illar wannan abu da yi? Ina nuna ma, ina gaya ma, inda ya sabanta ma addini shine zai bai saba ma addini ba. Bai saba ku yi zamantakewa da ke abokantakan da ke tsakanin ka da ku. Ku ne kuke ganin shi kamar a bakon abu a rayuwar ku. To a'a, ni abokina ne ya aure min yarinya.
Amma ai ni a gani na zaman amana bai ce haka ba, tunda ni ba zan iya masa haka ba.
To shi kenan sai ya fasa yin aure saboda kana neman ta kai baka aure ta ba? Sai ya fasa? Ya kamata ka je kai nazari. To Allah godiya ma ya aure yarinya da kake nema. Ka kasa auren ta.
Anas, magana nake.
Ina jin ki.
Ga ruwan zafin da na kawo maka.
Ba na sha.
Anas, na ga lokaci idan ka zauna irin wannan ruwan zafi ake kawo maka. Kuma na kawo maka ruwan zafi ka ce min ba za ka sha ba?
To dole ne sai na sha?
Haba Anas, ka ji tausayi na mana. Ashe da lalurar da ke tafe da ni da wannan cikin da nake ɗauke da shi, in tashi da safe in girka ma ruwan zafi ka ce ba za ka sha ba?
Ke bari in gaya miki. Wannan cikin naki in akwai abokin gaba a gurina shine. Kuma zan saida miki abin da ban taɓa gaya ma wata ƴa mace ba. Babu abin da na tsana irin ciki a duniya. Ba na son sa, ba na buƙatar sa, saboda ba wannan lokacin ne ni yake niyyar samun sa ba. Ina buƙatar in more rayuwata, more shekaruna cikin jin daɗi da walwala. Amma ba za ki zo ki kawo min abin da kullum fargaba yake sa ni yana sa ni faɗuwar gaba ba. Ko kin san cewa idan kika gifta na gan shi baƙin ciki nake ji? Idan kika yi min wani kalami tunanin cewa kina ɗauke da wannan abun kamar zan kwaɗe ki nake ji.
Anas, cikin nawa?
Ƙwarai. To abin da nake son gaya miki tun kafin raina ya ci gaba da ɓaci. Ki ƙoƙari ki abin da na gaya miki. Ka tashi ki ɗauke shayinki ki bar min guri.
Anas.
Zan zabga miki tafi wallahi.
Ban yi zato ba soyayya tarko, ya mini kamo ban shirya ba. Na yi gamo akasin soyayya ba mahallin da ya dace ba. Bayyana ba za na iya ba.
Aisha. Me ke faruwa? Me ya faru? Me ke faruwa ne? Gaya min me ya same ki? Ni ne uwarki, ni na haife ki. Ki gaya min me ke damun ki?
Umma, wallahi na yi nadama da auren Anas wallahi Umma. Umma, a ce Anas inda ya ɗauke ni a gidan nan komai ki na bai tsane ni kamar yadda ya tsane ni. Tun da na yi cikin nan Umma. Anas bai so ya gani, bai ya tsane ni, bai san inda na tsaya ya zo gurin. Wai shi bai san mace ta yi mishi ciki, bai san mace ta haifa mai ɗa. Saboda Allah Umma.
To shi ba a haihuwa aka haife shi? Lallai da saki ma wannan al'amari. Awo, shi kaɗai ne ɗa namiji a duniya?
Kowace irin mace ce za ta shigo gidan nan yanzu, in dai har za ta samu ciki, to za ta iya samun matsalar da na samu a cikin gidan nan.
Hajiya, Hajiya Ramatu, Ramatu. To bari in gaya miki. Na ɗaura ɗamaran hawa dutsen fyari. Kuma tambayoyi uku na zo da su ki an samu su.
To me kuma ya faru?
Idan mace ciki ya tasan ma wata 5 zuwa 8, wake da alhakin ɗaukan wannan nauyin ciki a ciki?
Allah.
Idan ya tasan ma wata 9 tana gab da haihuwa, waye yake da alhakin shan wahalar haihuwa?
Uwarsa.
Oh, to duk wannan hanyoyin mun yi koyarwan wane ne?
Koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To idan haka ne, ki gaya wa ɗanki takunkumin da ke bakin kura ba zai taɓa tasiri a dasashin bakin zaki ba. Sumusumin tafiyan kunama, ɗora hannunka a nan za ka gane bambanci. Idan ɗanki Anas bai san mutuncin haihuwa ba, to mu mun sani. Idan kuma yana da ƙarancin addini ne, ki mai da shi ga malam. Kin gane?
Kuma kika zo kika yi Anas ne ya jawo ba ni da bakin magana. Dan kuka shi ke jawo uwarsa jefa.
Ajiya, me ya faru kuma?
Wato ba zancen me ya faru ba ne. Na fuskanci idan kai wulaƙancin ka kai cin mutuncinka. A ƙarshe nan guri na yake dawowa kuma har cikin gidana. Yanzu kai aure daidai da kai. Ba ka da abin da za ka ce.
A'a, ni na fahimci mutane ba sa son a zauna lafiya. Fi sabilillahi. Kana zaune da mahaifiyarka tiren tiren, wani suna can sai sun yi ƙoƙari sun yi kutun kutun abin da suka haɗa. Ni kuma rabuwa zan yi da ke, duk abin da mutum zai sai dai yi, wallahi sai dai mai rabuwa alheri kina Allah yi maka albarka.
To yanzu dai a taƙaice uwar matarka Aisha ta zo nan gidan ta ci min mutunci. Ta wulaƙanta ni, babu ziyadin da ba ta mun ba. Ta ƙare saura kai tana nan tana neman ka. Saboda haka nace ka aure daidai da kai yanzu. Kana zaman lafiya da matarka baka gani ba, ka je ka ɗauko ƙaya. Sannan a kamanninka, a kamalarka, a yanda ka tashi a cikin gidan nan. A ce kai ba ka koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin ya ban mamaki. Eh, kai ma ba ka son haihuwa. Ba ka son haihuwa. Ba ka son ƙaruwa.
Eh, ajiya wannan.
Kaka ce mun komai. Duk abin da kake ciki an zo an zazzage min tsiya an gaya min. Ana tsiya ana gaya min, duk an gaya min. Saboda haka baka da abin da zaka gaya min. Kawai ka tashi ka tafi.
Ajiya, ni ina son.
Kana ana son wata maganar ka tashi ka tafi. Ba abin da zaka ce min.
Dan Allah dan Annabi Anas ka tashi ka tafi. Ni fa yau ba ranar girki na ba ne. Dan me za ka zauna ka ɗaura min wata fitinar wanda ban san iyakacin ta ba? Ka gani kar ka jaza min abin da ya fi ƙarfi na, kawai ka tashi.
Menene fi ƙarfin ki? Irin waɗannan maganganu ne waɗanda suke so san zuciya. Kin san irin daɗin da nake jin zaman nan da ni? Kin san irin kwanciyar hankalin da na samu in na juya na kalli fuskar ki? Kin san irin ƙaunar da nake miki ba za ta iya bari da ƙwayar zarra in gusa kusa da ke ba?
Sai yau ka san da wannan? Anas? Sai yau kake magana cewa na kin san irin ƙaunar da nake miki? Ka manta da ka ce ni ba matar shiga mota ba ce? To ka manta da yau ne ranar kwanan matar shiga mota? Why za ka zo ka zauna a nan wajen? Ka tafi ɗakin ta mana.
Kike da irin wannan maganganu ne dan Allah. Haba.
Ka zauna kar ka tashi ka tafi. Kawai ni na gaya maka ba na so. Wallahi ba na so. Shikenan.
Ba kya so?
Ba na so.
Ba kya so?
Anas. Gurinka ne zo.
Menene?
Anas, wai me nufin ka ne? Yau ka san ranar kwana na ne kuma na ji ka shiru? Baka ce mun komai ba?
Ke? Ke wace ce da zaki zo ki tsaya a kaina kina gaya min waɗannan maganganu?
Matarka.
Eh? Kina zuwa? Zancen banza zance ina rana da wani maganar wani rana ki ko ba rana ki ba.
Malam.
Ko dole zaki mu?
Gaya masa kin ji? Ki ce matarsa ce take magana kuma ranar kwana.
Zan ɓata miki wallahi idan na sake jin wani.
Ya zama dole ta maka magana akan hakkinka saboda kwanan ta.
Ina za ki je?
San maso wani ba riba ba, kama da wane ba wane ba. Ka ɗauki dala babu gammo, akan ka ka aza wahala babba.
Anas, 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 da kai nake kuma gurin ka na zo.
San da zuwa, na wuni.
Kaga, idan baka san masifa ba, ka kiyayi zuwanta. Idan kuma baka san bala'i ba, to ka nemi tsari da ita. Ka sani duk wanda ya ci buzu dole ya aman gashi.
Hajiya, me ya faru? Me ya janyo waɗannan tattausan kalamai ƙarfafa ga sirikinki? Hajiya, me ya faru haka?
Kaga, tun da kai baka son haihuwa, baka gaje ta ba, ko? To ta haihuwarta na yi har ka aura. Saboda haka baka isa ka hana ta haihuwa ba, sai dai Ubangiji Allah da ya halicce ta. Saboda haka ƴata dole za ta haihu, baka isa ka hana ba.
Hajiya, ba kya tunanin cewa duk irin ƙoƙarin da nake yi a kanku, na rufa mata asiri yarinyar nan, ina girmama ku, duk abu ɗawainiya da wasu abubuwa na rayuwa da suka dace a matsayin ku na surukai na ina musu. Ke karan kanki irin girma da daraja da nake baki, martaba ki da nake a idanuna a matsayin mahaifiyata, amma Hajiya shi kenan a zo da irin waɗannan maganganu ana duba na fi sabilillahi.
An dube ka dan kana girmama ni sai ka ce za ka keta wani dokan da ba shi kenan ba?
Wace doka na
Ba zai yiwu ba, baka isa ba.
Wace doka na keta?
In kana girmama ni kai kai mata rai? Ko a haka a titi ka ganta? Ai da iyayenta.
Ke ce ai mahaifiyarta ai.
To saboda haka dole ta aihu. Dole ne ta aihu.
Da wa za ta aihu?
Allah.
Wa me yasa mutane suke waɗannan abubuwan ne? To in dai ba haɗa ta za ku da inji ba, ya za a yi? Kamfani ne ni? Ni ba su ni ba buga nake ba, kuma mai ake dai abin nan akwai tsari yadda mutum iso ibi. Ha! Wa inna ilaihi raji'un. La ya kamu lokaci. Ai daidai ruwa daidai tsaki.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.